Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da ƙara kasancewa sashen Arewa Tech and Crypto TV. Kar a manta, yau ne farkon shigowa, danna subscribing sana danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A danna mana liking domin like da like yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. In dai ka kasance kana harkan cryptocurrency, baƙo ne kai ko kuma tsofan yi ne, already dama kana yi, ya kamata ka kalli wannan bidiyo domin wannan bidiyo zai ƙarfafa maka gwiwa kuma zai nuna maka hanyoyi wanda za ka samu gas fee, especially kamar USDT in kana buƙatar USDT ta hanya mai sauƙi, ko kuma BNB Smart Chain ta hanya mai sauƙi, wanda zai kasance kamar ka je Binance ka siya, sai ɗan recharging da za a maka kaɗan. Saboda haka domin ku biyo mu ganin dan ganin wannan bidiyo, domin wannan bidiyo zai kasance advertisement ne a gare ku na ku kasance kuna bibiyar mu wajen sayan kaya ta hannunmu ba tare da ɓata lokaci ba. A tura maka kayanka a daidai lokacin da ka tura kuɗinka, ba damuwa, za a tura maka kayanka cikin sauƙi. Saboda haka ku biyo mu domin ku a shaurari mu abin da zan faɗa muku ta hanyar da za ku fuskanta abin nan ba cuta ba cutarwa. Za ka tura a daidai lokacin da ka tura, a tura maka kuɗinka daga kan 2,000 abin da yi sama insha Allah. In dai kana buƙatar wani gas fee na BNB Smart Chain ko kuma a shi USDT ko kuma duk wani a coin da ka san ana saida shi a Binance, in ka za ka same shi insha Allah, ko kuma direct ma ka ba da order a maka order ɗinsa daga Binance a tura maka shi cikin wallet ɗinka. Dalilin da yasa muka yi creating wannan video akan haka shine mutane da yawa suna so su shiga Binance su yi sayayya, ko kuma su je Binance su zamanto sun yi wani abu wanda ya kasance sun fitar da shi. Dalilin da yasa shine Binance ba sa bari a buɗe account a kowane irin lokaci, ko kuma ce da kowane irin kati. Shi sa muka yi ƙoƙari muka kawo muku wannan bidiyo domin duk wani mai buƙatar ya samu wani abu daga Binance zai iya mana magana mu mai oda, ko kuma yana buƙatar Smart Chain ne daga na 2,000 abin da ya sama, ko kuma yana buƙatar wani USDT haka yana so a fitar mai shi, to insha Allah in dai ya magana zai samu, in yayi magana ta wannan number za a fitar mai da shi. In ba ku manta ba, ko in ce in ba ku manta ba, a baya na faɗa muku dama ita Trust Wallet ba daidai take da kowane irin wallet ba da kuka sani. In ba ku manta ba, an riga an faɗa muku, ko in ce kun sani, duk wanda ba baƙo ne ba a harkan cryptocurrency ya san shi Trust Wallet yana da bambancin price sama da kowane exchanger. Mutane da yawa suna korafi akan sun siyi Binance ko kuma sun siyi BNB Smart Chain, I mean sun saye shi kuma an tura musu bai kai na adadin kuɗin sa ba in suka yi converting da naira. Dalilin da yasa shine ko a Binance zaka siyi kaya, ka saya abu misali kamar na 30,000 a Binance, to sai kaga abin da zai shigo maka wallet ɗinka, abin da ka siya ɗin, tunda kowa farashi zai ɗora, sai farashin wanda kake so zaka siya. In ka siya misali mu ɗauka ka siya na 30,000, bai fi ka ga na 27,000 da 8 ba. To tun anan ma kenan. To especially kuma in ka kai shi nan Binance, kana kai shi Binance, sorry, I mean kana kai shi nan Trust Wallet ɗinka, zaka ga ya sauka duk ma kayan, ba ka ga bai fi na 21,000 da biyu da uku ba, haka zaka ga kayan, saboda ita Trust Wallet tana da bambanci da kowace irin exchanger. Saboda haka kar mutum ya sayi kaya a gunmu, misali ya ba 5,000 an tura mai kamar na 3,500, tun da dama shine abin da muka ce za mu tura. Duk wani wanda ya siyi kayan 5,000 a gunmu, za mu ba shi na 3,500 ne a farashin kuɗin Trust Wallet, ba ainihin farashin abin da muka tura ma ne haka ba. Kai ma yanzu da za ka fita shi daga nan Trust Wallet ka maida shi Binance ɗinka, za ka ga farashin ya ƙaru ya tafi 4,000 da wani abu. To dalilin da ya sa muke tura na 3,500 akan a shi wannan na 5,000 kenan. Na 10,000 za a tura ma na 7,000. In dai baka ga haka ba, ka mana magana, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu gyara maka. Dan daga lokacin da ka siya kenan, zaka iya yiwuwa ka siye shi a na 5,000, mun baka na 3,500, in farashi ya tashi kaga ya koma 4,000, 5,000 ma. Mu ba ruwan mu, ya riga ya bar hannun mu ya tafi gunka. Kuma zaka iya siya a gunmu a 3,500, tunda coin ne kuma a kasuwa yake, zai iya dawowa 3,000, 2,000 ma, tunda a kasuwa abin yake. Saboda haka wannan dai shine shawarar da zan baku al'umma. Saboda haka ku daure ku bibiye mu ta wannan number. Duk wani mai buƙatar a BNB Smart Chain ko USDT ko kuma duk wani irin coin da yake so, in dai da akwai shi a nan Trust Wallet, sorry, nan ita Binance kenan, za mu yi ƙoƙari mu fitar maka da shi, mu tura maka cikin sauƙi, ka biya mu da farashi mai sauƙi insha Allah, wanda ba za ta gagar ba. Duk wanda ya mana magana, za mu yi ƙoƙari wajen ganin mun yi mai wannan aiki insha Allah. Saboda haka da baƙon ɗan cryptocurrency da wanda already dama yana harkar, zai iya bibiyar mu ta wannan number domin ya kasance mun a sasanta kanmu, mun sallame shi ba tare da damuwa ba insha Allah, tunda already we are well known, kowa ya riga san mu, ba wani wanda yake tunanin ya tura mana kuɗi ko wani abu ba a tura mai kayansa ba.
Saboda haka shine dai shawara ta ga duk wani wanda ya kasance bako da kuma wanda already dama yana harkan cryptocurrency, tunda already kun riga kun sani dama duk wani wanda ba bako bane a already dama zai siyi irin wannan ne kamar coin kaɗan, misali kamar BNB dan gas fee, ko kuma ya siya don ya yi transfer wa wani misali, ko kuma ya ɗan yi swapping ɗin ɗan wani coin kaɗan yana so. Shi kuma ga already wanda shi dama ƙarami ne a harkan cryptocurrency, zai siya ne don ya yi swapping majority. Saboda haka dai duk ma menene bukatan ka, whatever, insha Allah in dai zaka yi mana magana, to insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun a biya maka bukatan ka ba tare da bata lokaci ba. A daidai lokacin da zaka turo kuɗin ka, insha Allah ba za mu yi minti 5 ba za mu saki maka kayan ka, in dai ba wani damuwa ne gifta ba, dan dan adam ajizi ne, ko wani damuwa zai iya giftawa ko uzuri haka wanda zai kasance ba a tura maka a minti 5 din ba. Amma dai zai kasance minimum da maximum insha Allah minti 10 an tura maka kayan ka, ko ma menene ya faru insha Allah. Saboda haka ba tare da damuwa ba, insha Allah ku bi mu ta wannan number waya, za a sayar muku kayan nan a farashin da muka faɗa muku a yanzu insha Allahu. Misali kamar na 5,000 da a tura muka na 3,500 misali in BNB Smart Chain ne, shi kuma USDT duk yanda ta kama. An kuma oda ma kake so amma kana so a fitar maka da wani abun ka ne, ko ka turo kuɗin ka a fitar maka a siya maka wani abu, to insha Allahu duk ba damuwa za a maka, kar ka damu abokina. Saboda haka mun gode.